Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Najeriya daga hutu da ya yi a Dubai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Najeriya bayan shafe makonni yana hutawa a Dubai. Ganduje ya sauka a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin Asabar, 10 ga watan Janairun 2026. Hakan na cikin wata sanarwa daga shugaban ma'aikatansa Malam Muhammad Garba ya fitar, kamar yadda yake a Vanguard. Bayan isowa Lagos, ana sa ran Ganduje zai wuce Abuja daga baya domin ci gaba da shirye-shiryen siyasa da tattaunawa da jigajigan APC, yayin da ake zargin gwamna Abba Kabir Yusuf zai shigo APC. Bayan dawowarsa ƙasar, tsohon shugaban APC zai fara da taruka masu ruwa da saki kan halin siyasar jihar Kano. Sanarwar ta ce bayan dawowarsa ana sa ran tsohon shugaban APC na kasa zai fara tattaunawa da abokan siyasa da taruka masu ruwa da saki domin tattaunawa sabbin sauye-sauyen siyasa a jihar. Waɗannan ganawa na da nufin nazartar yanayin siyasa da ke sauyawa tare da yin shawarwari da shugabannin jam'iyyar da ma manyan masu ruwa da tsaki. Waɗannan ganawar za su haɗa da shugabannin jam'iyyar da manyan masu ruwa da tsaki domin tantance sauye-sauyen siyasa da ke faruwa a jihar Kano. Garba ya ce shawarwarin za su ƙarfafa tattaunawa da haɗin kai a jam'iyyar APC, kamar yadda Tribune ta rawaito. Ana sa ran Ganduje zai shiga shirin rijistar membobin APC ta intanet wadda aka kaddamar a lokacin shugabancinsa a matsayin shugaban jam'iyya ta ƙasa. Sanarwar ta bayyana cewa Abdullahi Ganduje na da kudirin ƙarfafa tsarin jam'iyyar da kuma tallafawa dimokuraɗiyya ta hanyar ci gaba da tuntuɓa da haɗin kai. Tsohon gwamnan ya ci gaba da jajircewa wajen ƙarfafa tasirin jam'iyyar da kuma inganta tattaunawa mai haɗin kai da kowa da kowa domin tallafawa ƙarfafa dimokuraɗiyya a cikin jam'iyyar, musamman a jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.